Asabar huwa kulli miftahul khair. Lalle kuwa kam ita haƙuri ita ce ainihin mabudin dukkanin alkhairi. Mun gode, Hadi Shaban, duk inda kake muna gaida kai da safen ga. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gaida ku duka a duk inda kuke kallon mu, a cikin gidajen ku ne kuma ko kuwa akan wayoyin ku ne, a duk inda kuke a daidai wannan lokaci a 16 ga watan Janairu shekara ta 2020 da ainihin biyar, watan 16 January 2025. Kuna kallon shirin Tsarin Safiya kai tsaye tare da ni Amir Muktar da kuma abokin aiki na Khadija Kubra Kailani. Kailani, ina kwana? Masha Allah. Khadija Kubra Kailani, shekaban na tuna da Alhaji Abdulrazak Kailani, shine CEO na is it Greenfield Company Limited or something like that? Yeah, Alhaji Abdulrazak Kailani. Anyway, inda kake duka kai ma muna gaida kai da safin ga. Na bari ya san ma mu ma muna da Kailani guda nan ganga. Yeah, Alhaji Abdulrazak Kailani. Right, Khadija, ina kwana?
Alhamdulillah.
Thursday ko?
So far, So soon dai.
Ranar Alhamis. Ko da ke da masu magana ko Hausa sun ce wai juma mai daɗi tun Laraba ake hangota. Aha. Irin shi ne cikin Asanti za ka fashe ka ci agorɔ bɛsɔ ne firi anɔpa ko.
Yes.
Kin san wasu lokuta habancin nan in ya zo, in za ka yi fassaransa ba lalle shi ka ko ya yake ce mai kalaman nan word ba, don da ka samu wani yare yana da wani habanci irin shi, like misali, yes, kamar misali irin agorɔ bɛsɔ ne firi anɔpa ta hakan da ka faɗi cikin Hausa, ba lalle shi ka ce kamar in wasa ya yi daɗi ina fitowa da safe ne. To shi ka ce wai juma mai daɗi tun Laraba ake hangosa. Duk manansu ɗaya ne, ko ba haka ba? In an shiga cikin dukkanin su, they mean the same thing. To Allah ya sa mu dace. Gwamnati abin ya zama habanci class.
Oh, it's one of those things.
Ai na tuna ran da was it World Hausa Day ko?
Yes.
Muka buɗe wayoyi mutane su ba da ai chale. Har yanzu akwai wasu abancin da na ji ban gane ba. Ban gane ba, shi da je can akwai daga Sokoto, akwai wannan school din Dan Fodio University. Usman Dan Fodio University yana nan can Sokoto. Mu zo mu samu ire-iren su Professor Bunza. Kin san su Professor Bunza, they are professors ne cikin Hausa language. Aha, sai mu je mu samu ire-iren su daga wayannan universities nan, an so su zo su fassara mana wayannan habanci da aka yi mana. Wazi habanci?
Proverbs ne.
Eh, proverb habanci kenan ko? Okay. So menene difference in proverbs da idioms?
No, idioms ne, they are, how should I even say? Soon ana use, ana express.
For expressions ko?
not, Not everyday English. They kana son kai wani magana a ɓoye, but then you can use it, ya ke kiran shi, in that manner. But yanzu proverb, the proverbs kamar kada ka faɗi it, abanci ne, Words da manya ke faɗuwa a gyara magana da shi.
Abanci.
But da zo idiomatic expression, shi ana using term a replace wurin su ababen da ba so.
Wani sa'ilin a doki a okay, a rufe ababe kuma ba su a fito karara da sauran.
Mostly ma in ana son a ci ma mutunci. Sometimes
ana amfani da idioms. Okay, kamar dai Hausa kamar
No, it's not, that's not the main reason.
Reason, okay. Kamar karin magana kenan. An su ma Hausa akwai karin magana. In ka ji abin nan wai karin magana, magana ne da aka karya. Kin gane ko? An karya magana, so in ba ka hada shi ba, ba ka gane me ake nufi exactly. Kamar so idioms na mu ce kamar karin magana kenan. Sai kuma shi proverbs na shi ma habanci kenan. To Allah ya sa mu dace. Na tamamu wani darasi mu mun kare lesson 1 kenan.
So mind your language kenan.
Mind your language ba easy bane. Ai ta haka masu kallo, quickly mun duba the motivational quote na da safe. Sauran kada na motivation na ya so ya zama cikin habanci, amma dai to mu duba motivation nan.
Will be valuable. Try not to become a man of success, but rather try to become a man of value. To, an ce value, ya ake ce value cikin Hausa?
Value. Valuable.
Valuable. Ta haka cikin Hausa ina ta sai dai mu yi kalamai daban-daban daban, mu yi words daban-daban daban mu explain wannan valuable na ko value na anan. Wani sa'ilin zai nufin mutunci kenan. Mutunci dai mun san kamar directly dai inda da ka doko a turance, mutunci is integrity. Ki understand ai? Amma value ma ka san Eh.
Muhimmanci ko? Muhimmanci is important, right?
Yeah, da I to value ma importance kenan. In kana da value, kana da important kenan ko? Aha. Kaza so of course ka zama mai muhimmanci ko kuwa mai mutunci dai. I think in this sense na ka aro kalmar mutunci ka yi, kin san mutum da kai ka samu mutum akwai mutunci, akwai kuma mutum ne mai abin nan. Shi yasa kakan samu wani sa'ilin zaka samu wani shugaban kasa ma ne, amma ba shi da mutunci. Duk da kuma ka san wannan shine the highest position of the land ko, amma shi ga kamar mai shin nan ba shi da mutunci, duk da success nan kenan, nasara kenan ko. Don mutum ka hau har ka kai kan makami da ya fi kowane makami a cikin kasa, ka zama kamar president, ka zama shugaban kasa, amma in baka da value, in baka da mutunci, ka san kamar amma sha a samu wani kuma da yake bai da wani matsayi, ba shi da wani arziki, amma akwai mutunci. Kin gane ko? Yana zuwa masha kamar mutane ana ba da hanya, ka gane ko? Ana ah, masha Allah, kala, ka gane ko? Ga mutunci kenan. Aha. Sai kuma akwai wani tarihin da na taba jin, akwai wani irin kamar lokacin hajji haka, she irin kasan sultans nan suna zuwa, akwai bodyguards da sauransu, suna so suna command respect nan, ku buɗe cikin sarki na zuwa, wani na zuwa, a buɗe, a yi kaza, a buɗe. So mutane na zo suna kallon. To wannan zamani, kin san irin wayannan, akwai wasu zamanin da ya wuce ba social media, balatale ka san irin maybe ka ji batun wani babban malami, wani maybe Imam Malik ko wani Imam Shafi, an ji Imam Al-Ghazali, an ji batun su, amma ba kamera, balatale ka san gashi nan. So da mutane suna jin a ce kamar wani gashi, kuma an ji su la an ji batun mai shi amma ba san shi ba. To da jin kamar wani na zuwa, shi kamar kowa ya manta da sarki mai zuwa da son kai, an ba shi hanya ma kai dai wuce free, kowa ya pay attention ya koma kan wancan mutumin. To kaga wannan akwai matsayi, akwai nasara, amma wannan
Daraja.
Darajar nan na nan, yawwa, akwai daraja. Ta haka motivational quote na cewa ko yaya dai in kana build kanka, ya kamata ka build kanka around with mutunci da kuma daraja. Shine ka zama mutum mai gaskiya, mai amana, mai rikan amana, ba a san ka da munafunci ba, ba a san ka da loose talks ba, ba a san ka da kalaman banza da sauransu. Ka zama mutum ne mai tsoron Allah, mai amana, mai rikan amana, mai cika amana, mai alkawari. To wannan shi ke kama mutum ainihin daraja. Aha, mai cika alkawali, mai mutunci. Aha, kai ba butulu ba ne. Don kin sa akwai mutane da yawa ba suna butulce ma Ubangiji, suna butulce ma mutane, ana mai kana mai ko mai bi baya, ki understand? Aha, ungrateful kenan ko?
Eh.
Yes, butulu, ungrateful kenan, exactly. Mutum ba kin san abu guda da mutum bai son Christ ka yi ka zama ungrateful to like, don me shi baka san abin da ya bi cikin ba, ko gari ya baka, baka san yaye gaji sane ya samu wannan gari ya baka ba. Amma shi ka gan kamar wani sa'ilin shi ya butulce mai ko ya manta da abin da aka mai a baya. To duk wannan yana bari darajanka yana zubewa, yana zuwa kasa. Amma koya kankancin abin da aka yi ma, ko koya kankancin alkhairi da mutum ya yi maka, shi ka nuna mai kaman gaskiya kana son shi. Yasa ma addinin Musulunci ma aka ce wai idan mutum ya maka alkhairi, shi ka yi ƙoƙari ka yi mai alkhairi fiye da irin wanda ya yi maka. To kaga in baka butulce mai ba, kai ƙoƙari kana kokata ka yi mai fiye da ma abin da ya yi maka. Ka san ire-iren wa'annan kuma yana bari daraja na karuwa. Aha, ta haka mutum ana rayuwa da mu ana neman, kana neman ka yi nasara, ka samu wannan success din kuma, shi kana build mutunci da kuma integrity da value da wani muhimmanci around kanka. Allah ya sa mu dace. Right. So away from class 2 kenan, sai mu tafi class 3. Mu tafi class 3. So na so ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani dangane da wannan.
If you are always trying to attain success da baka da daraja, bai da kowane amfani. Ha, though ka samu success na an bi ka don success na, amma in ya zo in ka duba among even our politicians, for instance, they've attained the height of success, amma mutuncin nan da daraja
Mafi yawancin su ba su da shi, ba su da mutunci, gaskiya ne.
Mutane dama kuma sun gan wannan abu tare da su, and because of that, value su bai cika yawa ba. Ana bin su ne domin maybe wani abu kadan da za a samu su, amma ba cika girmama musu haka ba. Yeah, so it's just a clear example of such scenarios ko ce kamar motivation mu na yau.
Na yau kenan.
So whatever you do, though in as much you're trying to become successful, you should equally make sure kamar ka you add value to yourself. So ko ina zaka shiga an daraja ka, and then also at the same time kuma the success nan kuma even people will be looking up to you, you become role models for people. Yau mutane da dama, they don't even like to become look up to politicians because of kanda aka quote in quote suka brand kansu. And then some of them are good, some of them have this value, some of them you can't, they don't compromise. They are soon soon attain wannan height kuma soon become, then they become truthful. It's as soon ana mention politicians, ana even ma president mu, second President Kwame Nkrumah, for instance, though he was a politician, amma mutum ne mai daraja.
Kuma ka duba irin ya zo arziki ma, wayan ga sun fi shi arziki front and back, an fi shi gidaje, an fi shi motoci, an fi shi meye me ma. Ka duba celebrated across the continent da ma beyond the continent.
To, isa shi kenan. So mostly it's not only about our success, but what we add to the success. Shi kagan kuma ya zama complete. So kan shi kenan.
Wato ya yi serving da gaskiya, Ya riƙa amana, ya riƙa alkawari, ya cika amana. Exactly, shi kawo maka wannan. To, mu je mu duba, mu batun continent nan da sauran shi, mu zo gida mu duba ya weather zai kasance a cikin gidan. Gidan nan da yake muke ƙoƙari a samu a yi mana alkawari a cikin nan, ya weather zai kasance a cikin gida. Ta haka ku bari mu sallame ku a hannun wato cibiyar nazarin yanayi na kasa na yau da kullum domin je mu doko rahoto na weather yau. Ok, so masu kallo, barkanmu da dawowa daga cibiyar nazarin yanayi na kasa na yau da kullum, inda muka gani watan the weather report for 16 January 2025. It's just 16 days a cikin January, less than 3 weeks. Yes, we are 2 weeks, 2 days into 2025 for that matter. Sannan kuma wanda ake ƙoƙarin ayin resolutions da makamancinsu, da new year da new me da makamancinsu da blah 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 blah. Charlie, it's 16 over 365. Ta haka ai ƙoƙari abubuga amma
Ce kamar January lokacin, I think we're already in 10 January kenan.
January is already 3 days old. What have you achieved so far?
Wani shi ma ya ce wai, "I don't make mistake, let's start the year afresh." Wai ya yi wani mistake guda, ya yi wani mistake a duba Dan fa.
Yes, I've already made a mistake. Wani wasu kuma they will go like, kamar yadda ka faɗin da sai mistake, amma isa su kamar next year will be the year.
Already ma.
Already.
Ya tun gama.
Ya gama shekarar ga gaba da ko, so next year will be the year.
Yeah. But there's this post na gani by one of wani Australian yake cewa wai mostly we have the resolutions, but the reason why it doesn't work is because we look at the entire year gaba ɗaya and then we feel like there's time, there's this, but we forget kamar daily activities mun nan suke zuwa su hahada su zama nasaran gaba ɗaya. So if you don't pay attention to your daily activities and then like daily, like kowace rana, the time, hours, yes, shine kafin So from January to December you have about 365 days, and then Rome was not built in a day.
You not see changes or the yeah, you not notice the changes.
Kin gane ko? So ana use, so every day abin da kake yin kullum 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 kullum, shi ka kamar ya zo ya sum up, ya zo ya zama nasara at the end of 2025. Aha. So Allah ya samu dace.
Amin.
An kana zamne kana yin kama, oh ya, kafin ka duba muna cikin September.
Course.
Ka duba nawa mun kai May, June, lokacin mun raba.
Yeah, the moment muka shiga June an gama Kenan, yeah.
An gama. An raba abin ganan into two, and then by the time an gama June no kayan kama muna September. Daga September kafin su September na kuma baba baba nan an gama kenan. Ka gane ko? September, October, November, December, shikenan. Daga September sauran 4, lokacin an ka doki watan nan an raba shi into 3, mun gama 2 kenan, sauran 1, you understand? So a yi ƙoƙari ana yin shi ne daily, ake achieve, yake zuwa da yawa. Ai dama wai little drops water, little drops of water makes a mighty ocean. Ko ai tea na wai mu cire ciki.
Tun da ma mu yan ya ke kiran shi, we were colonized by the British, so mostly mu ya mu ce what without saying, because say what without saying What,
What, yeah. So little little drop of little drops of water my ocean.
little a mighty ocean, right? So,
Yeah, no tea, yeah.
We have problem with the tea, so you got kaji what kaji what?
What?
So tun da dai muna use British dictionary na.
What?
So shi mu yi amfani, amma ka sani ko mu muna gama wani muna use US da British duka.
British Muna gaggamawa.
But the problem is then zaka zana abu in British kake son kai, you have to make sure kamar you are going by that.
Da ka rubuta, na'am.
Kaka Yeah, then zaka rubuta. Yes. You have to go by that, kaka gama.
The British kaka haɗa.
Yes, yes, kaka haɗa su. Yes, so let me take that again. Idan zaka rubuta, yes, cikin, let's say you are doing with British.
No.
Idan zaka rubuta.
Ko idan za ka yi rubutu.
Idan zaka yi rubutu, kaka haɗa su.
Kaka haɗa su.
Yes.
Charlie, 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 Charlie. Student of the year.
So yeah, so we look out at health tips, and I think it's about Contraceptives.
health tips.
Muka ce contraceptive, there is some dabaran da ake yi to prevent.
I like the word dabara nan da kika I think that's a perfect word for it.
Yes, to prevent Yeah, so you see the house is coming.
Perfect word is dabara.
To prevent Unwanted pregnancy. Sometimes ko kuwa even among married couples, ba kowane lokaci aka yi ready a samu yara ba, and then people planned. So akwai dabarun da ake yi. Sa yau dai za mu kawo muku tips in contraceptive. Though it's okay to use it, amma too much of it, it can become bad for you. So let mu je mu duba, kan ce kan mu je mu ji mu koyi abu.
Mu saurara.
Mu dawo, yes, mu dawo.
Fiye da kashi 50% na mata da akai-akai ke amfani da Posnatu sun ƙare da rashin haihuwa a nan gaba. Kaga, ba za ku taɓa ganin rashin haihuwa a matsayin ɗaya daga cikin dogon lokacin illa na Posnatu, amma haka ne. Posnatu yana ɗauke da levonorgestrel, shi ma shine babban sinadari a cikin Posnatu. Levonorgestrel magani ne na hormonal wanda ake amfani da shi ta hanyoyin hana haihuwa da yawa, kuma ana hada shi da estrogen don yin haɗuwa da ƙwayoyin hana haihuwa. Wannan fili yana hana ko jinkirta jinkirin kwai haihuwa da haɗuwa da maniyyi don hana sirowar kwai a mahaifar mace.
Yana rage samar da estrogen. Yanzu estrogen shine babban sanadiyya da ke da alhakin tsirowar kwai a mahaifar, wato ovulation. Don haka idan kuna da ƙananan matakan estrogen, babu tsirowar kwai a mahaifa. Don hana haduwar kwai da maniyyi a mahaifar, yana ƙarfafa bangon mahaifar, yana sa ƙwayoyin maniyyi wuya su yi iso su hadu da kwai. Wannan yana sa haduwar kwai da maniyyi a mahaifar ba zai yiwu ba. Don haka Posno 2 yana aiki daidai a matsayin ƙwayar hana haihuwa. Yanzu lokaci da kuke ci gaba da yaudarar tsarinku cewa kwai da hadi bai kamata su faru ba, jikinku zai dace da shi, kuma hakan yana nufin ƙananan matakan estrogen a gare ku. Babu ovulation, babu hadi. Ba muna nuna cewa kar a ɗauki Posno 2 ba, amma ku kula da yadda kuke ɗauka. Sunana Malam Fari.
Right, so dabarun kenan dangane da ainihin is it contraceptives ko? Okay, that's the word. Wasu dabaru ne na hana ɗaukar ainihin ciki. Yankuri da ma'aurata muke, ba mazinata ba, ko min gafara. Da ma'aurata muke da safin ga. So ta haka akwai sa'ili, akwai lokutan da yake, I mean, addini ma ya ba da hanya ana yi amfani da ire-iren waɗanga dabaru domin hana ɗaukar ciki. Aha. Ni da abin da na sani shine wani sa'ilin akwai hanyoyin da yake bai dace ba na hana, ya hana ɗaukan ciki, amma zai kawo maka manya-manyan illolin ba daga baya. Aha. Akwai wasu hanyoyi, musamman ma in ka yi shi ba hanya mai kyau ba. Shi hana ɗaukar cikin dai zai hana ɗaukar cikin, amma zuwa baya zai kawo manya-manyan illoli wanda yake wani sa'ilin ma zai hana ka aihuwa gaba ɗaya. Aha, zai hana ka aihuwa gaba ɗaya. Musamman ma akwai wayanda kuma wanda yake masu batan ciki din. Kamar shi ma shi cikin nan ana ya ɗauka cikin nan an gama kuma shi a terminating shi. To shi ma na san dai shi wani sa'ilin ma akwai likitoci ma na ba da shawara ma cewa ya kamata a dan abin nan shi zuwa anjima ko wani abu haka for some reasons, amma duka dai.
A doki doctor's advice ko wani practitioner da ya kware cikin that, because you can't just be home and then treat yourself ko ko mene zaka je kai.
Haka nan. Eh, dama ai likita ya ba da shawara ko kuwa an ba da shawara ya kamata abin nan, kuma addini ya tabbatar lokacin na shi wayanda suka masana ɗan ko ƙwararru ya kamata su yi aikinsa, ba kai za ka je ka hada, ka je ka sai wani abu ka hada, ka doki wani ka hada, ka hada kawai shi ka abin nan.
Eh, yasa kuna son ku ji more, ku samu more in depth kan game da contraceptives da menstruation da hygiene shi duka, yau kan Dandalin Mata an ba mu more details because akwai professional ko in ce practitioners kan da suka educate mu regarding that. And wanda ba su doki contraceptives ma, akwai how to do their calculations and all that in natural way of preventing pregnancy da sauransu.
To ka gani, dabaru ne.
Inda shi ma Akwai wanda suka doki contraceptives and suna samun side effects, wasu sun bleed for a very long time da sauransu. Aha, especially wanda suke zuwa for implant da IUD da sauransu, suna dan dai daban-daban. Amma idan baka so ka find all this how should I say it, ma ni damuwa ko in ce kamar side effects, akwai natural ways of just knowing your calendar and then you are good to go. Allah ya sa mu gane.
Ka kula da kalanda.
Yes.
Na tuna wannan magana mu farko jinsa lokacin na JSS ne muka ji wannan magana. Kai, zo ka ga yana mutane suka ji daɗi. Ce, Allah ya samu dace.
Amin.
No right. Okay, so I think it's time for the question of the day segment.
Yeah, question of the day mu kuma it's about LGBT. Mun ji shugaban kasa John Dramani Mahama, also how vocal he was na yes, batun LGBT gade inda ya ce kama a pass a pass. Yanzu kuma wai kama inda muna gwada ma yaran mu this human sexual human rights value ko menene cikin Schools da there's no need a pass wannan bill, amma da ko ma da an kara pass bill nan, ya kamata a duba, a kara a go through, sannan a pass, so that idan an zo an pass ma, to be kaman collective consensus ne, kowa ya agree shi aka pass wannan bill. A lot of people are saying kamar, Mahama dadaye, but sai mu ji ra'ayin mutane ko game da wanga yes, questions.
Ɔmanpanyin Mahama ɔndwane mfiri LGBT, wɔndwane mfiri ho. Seesei a waba almost a week ni, nti obehia time na watumi ayɛ dɛn atoto nneɛma yie ansa wayɛ dɛn wasan. Nti ɛyɛ procedure saa LGBTQ ɛyɛ procedure a ɛsɛ fam through parliament na adeɛ.
Farko ma daman da aka kawo wanga bilin nan, an ce shi tsohon sarkin nan ya sign bilin nan, ya ki sign har ya je retire, ko ba haka ba? Yanzu sabon sarkin da ya zo na dama shi da kanshi yana magana kaman ya kamata ya sign, ko ba haka ba? Amma inda na fahimce question da ka tambaye ni yanzu, da ka ce wai yanzu sabon sarkin da ya zo ya ce wai bai need ma a sign abin, ko ba haka ba? Amma ya kamata a gwada ma yaran nan cikin school kaman ba abin da aka kawo nan ba abin alheri ba ne. Yasa ma ko da ba sai ma ba school an ya gwada musu abin da ake kawo ba daidai ba ne. Yasa an ka gwada musu suka gane kamar babu mai kyau ba ne, ba su yi, ko ba haka nan ba? Ba su yi, amma mun ji, amma wasu suna boyewa suna yi. To su na ya za a yi da su?
An gwada ma yaran na, tun da ana gwada ma yaran na yasa bai ya kan ga gaskiya ban ji ba, don ni maganan da ya yi faɗi daga position na ni shi nake sai kai nake aiki da shi. To ya ce wai mi bai yada.
Wannan belin nan, don kowa ya fahimta kamar tsofin shugaban kasa ya zo ya beli a kan sirrai, kar a yi shi garin ga, don dama tushenmu ba mu da wannan biya ai wannan gari. Amma su suka kawo, sai suka ce ya pass ko ya yi ko bai yi. Ya fi shugaban kasan da shi ma ya pass kamar ba mu yi, ya gaya wa na sign ba mu yi, ba shi cikin tushen mu, adiya mu ba shi cikin musulunci, ba shi kuma ko arnanci ma ba shi, don bai kamata a yi shi haka ba. Don idan aka pass, wanda ya yi to ya ji tsoro, sai a aje kaida ya kamar yadda aka bi, kamar kaida keke idan an kama ka aka hukunci kaza za a yi ma, sai a yi ma. Don mu duka muna gudu tsoron Allah, abinda Allah ya kiya kiya ne.
Ne paa, nokorɛ, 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 because time no a Nana Addo ɛte power no anaasɛ ɔte akonnwa no so no, mo ankasa NDC fo ɛna mo atete papa yi saa. Afei wo so wo se ɛho hia sɛ so they say why mo pɛ sɛ we don't know. Yɛnim, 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 yɛnim nea ɛkɔ so. Both NDC ne NPP leaders no, yɛnim nea ɛkɔ so. Momma yɛhu ne kora no. Ɛna second so, mbɛ blame asɔfo no mo paa 100% no, yɛmfa ma asɔfo no. Ɔmo so ɔmo ka ho ɛna ɔmo ama Nana Addo pressure sɛ ɔnsan, ɔnsan, ɔnsan. Up to now Nana Addo ntumi ansan ama wɔsi fam. Wo nso wo support sɛ o woba a wo so wobɛsan. Afei deɛ wo so wotwe wo so. Asɔfo no nso mepa ɔmo kyɛw, ɔmo nsɔre na ɔmo ngyina na ɔmo nso na ɔmo nsan kasa sɛ no, ɛyɛ promise a wa promise Ghana fo, nti ɔnyɛ ma yɛ. Ebi akora mpo 100% ɛka ho na ɔmo etu aba no ama no.
Ka
LGBTQ nan, ka duba issue shi nan da chale leaders mu nan da ba wani dole sai dai su yi gudu, because abin da ya sa na yi wannan, ka duba Turawan da ke kawo muna wannan bala'i nan, su ke ba su kudi suka yi campaign a gane. Yasa dole suka ba su kudi suka yi wannan campaign nan, ba wani sun ya zo kai ayin da suke opposition, the same thing suke bugun bayan Akufo-Addo. Yanzu sun zo nan, me yasa shi ma zai fara guduwa? The same thing ne, campaign da yi, kudin da ya samu, maybe ma 50 ko 60% ya fito wurin Turawan nan ne, waɗanda ke so su kawo muna wannan fitinan nan. Duka kuma na cikin Ghana gashe muna fama mu samu Musulmi as president, ya so wannan bala'i nan ya fita kanmu. Ko muka samu Musulmi as president, wani Bature zai zo ya sai garin ga ya ce muna kamar ko accept gay ko ku yi kaza.
LGBTQ, Mahama is not running away from it because, moreover, the families and even the society and the religious values does not even support it. So him passing it will be even a disgrace to him or even to his family. So for me, I don't see it being like he's running away from it, but he's just trying to protect the Ghanaian society and the family as whole.
It's Mahama trying to run away from the LGBTQ bill? Shi ne question da aka tambaya don John Dramani Mahama ya ce kamar ya kamata a karatar da abin nan. Ba easy ba ne har yanzu dai until shi ma ya
Shi ma ya fara nashi kenan ko?
To yanzu ai maganan da yayin ga ni a gani na bai fito karara ba. Like, I don't even know how to say it. Shi ma bai fito karara ba.
Kamar bai sign. Eh, ko Akufo-Addo bai ce bai fito.
Eh, amma kin san Akufo-Addo nan nashin nan ya ce aje court a yi kaza. My parliament ya zo ya gama da komai, ka gane ko?
Eh, before that waɗansu suka petition issue nan court.
Yes.
Aha, isa shi ce kamar to tun da dai waɗansu sun kai maganan court ba gira hal court ya Yes, shi court kuma last last court ma ya throw out wannan case nan kamar bai da kowane amfani.
Gama maganan.
Isa da shi kowane expect kamar to tun da dai court ya throw out case nan ba shi Akufo-Addo ya sign gaba da sannan ya fita office, amma shi ya yi ƙoƙarin shi bai sign ba har dai ya fita office, domin ya san the consequences that will come with that. Shi ya bari.
Da ni na Akufo-Addo, da last day da zan yi official sign kawai
Shi ya sign because you have nothing to lose.
Eh, kana sa
Amma bai so sunan shi, you know how these things yake happen, even ma maybe bayan mutuwan shi, bai probably bai so a ce kamar shi ya hana Ghana from getting some support or whatever because of signing this LGBTQ whatever.
Ghanaians dai sun ce in suka ji aka ce saboda wannan aka hana su support, I don't think sun damu.
Yeah, well, let's see, because Ghanaians, you can't, they are unpredictable.
They called for it.
You just can't predict them.
Don wani Kamar ya kan na ji wannan ya hana mu abin ga mu shiga gona mu neme ko.
Because in the end, in kaje on the social media yanzu, it's shi wurin nan ne the new world. Shi kake wurin kake jin opinion kowa.
No.
A lot of people go like, to LGBT nan da kanshi me yake kawo mana cikin kasan without ko ba sign ma bai affect the prices of food, bai affect the prices of water ko the petty petty stuff da muke use or dai sa a bar magana nan gaba ɗaya a ci gaba da harkar, especially ma tun da dai nobody is even paying attention, nobody is doing what anybody who wants to do wani abu, that's their privacy that is tsakanin su da Allah su. But just that they don't, since they are not coming out, kuma ba wanda zai ba su dama. It's not like we are even signing to give them the right to do whatever they are ba sign ma. So the moment they are not signing it, it means in ka fito waje you can't practice it, because one is not kaman aikan da prostitution ya zama criminal ga cikin kasa, and I'm sure in some Other countries kuma. So in ka fito aka ganka, probably an ya a kama ka, but though there's no law da zai ce kamar it's a crime or something, still an ya kama because it's an offense that goes against the society. So if Mahama is kan baya, probably in aka gwada ma yaran cikin school, there's no need ma a sign. Maybe in one sense he's just trying to play safe, ko da maybe I introduce another course. And others are also arguing kamar an gwada religious and moral education cikin school, me ya kara ma yara? Do you get it? So in za a kara wanga sabo kuma initial, ka san course da za a kara ne, ya sunan, comprehensive sexual education ko menene.
social
To maybe yanzu ba kawo shi, amma an kawo another subject ko in ce course ne, so a gwada ma yara kamar this and this is okay, this and this is ba gwada musu the value, the human rights, like the proper sexual values come for human being, like human being people, descending people, not komai da dai ake practice. Aka gwada musu school, that one will help them to know kamar haka da aka bai da kyau, haka da aka ke da kyau, so they should go ahead with that. But let's just see how, because maganar shi nan ba wurin ya kare ba. He said ko da zai sign, ka san eighth parliament nan abin ya zo, so yanzu da aka dissolve eighth parliament nan, it has to go through the parliament again, the new parliament nan. So kan da ya faɗi, ya kamata a kara a duba maganan nan, and then ya zo aka sign, ya zo ya zama na kaman kowa, it's a consensus, kowa ya agree, aka amince, ba zuwa ce gobe shi ya zo ya saya with his discretion ko with his veto power ya sign wannan LGBTQ nan. So in the end, it's just 50-50. Mahama is still trying to play safe. He's testing the water to see how Ghanaians are going to take this. But honestly, the only way out is a sign. Because na gani manyan pastors sun je wurin shi suka yi mai magana ya speed up signing of the LGBTQ, because we are still looking forward to it. And one of our viewers also saying that, come on, yes, purposely for that, because you were loud and very vocal about
there were people who voted for him purposely So if you don't, it means you have disappointed them.
You were very loud and vocal about it, so they have no excuse. Though magana suke yin dabaru ne dai da in aka consider, aka ce political lens aka consider, probably would help, but we just want it to be signed. Ghana kamar this is now a law in Ghana, kamar mu ba mu na ba LGBT.
Ba mu LGBT.
Yes, all also African countries sun yi, and they are still living peacefully and they are still living well even than Ghana. So we can equally do same.
And you see, Sometimes in dangerous aspect in shi ko one of the dangerous aspects, kamar yadda ke ce kamar ko a karatar da yara da sauransu, kai ka karatar da yara shi a wanda ya yi maganansa ne da sauransu, amma you see, wanda yake ya yi ƙoƙari yana kin abin meye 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 shi, kamar wani ya je influence yaransa. Kan an je ko an zo ne, exactly, shi baya son, tsakani da Allah baya son kace ya karatar da yaransa kuma ya karatar da su, ko ina ne ɗiyan wani ya je same shi ko ya influence ya bata shi ko wani, Allah ya kiyaye, ƙara kiyayewa dai. Amma kin san in aka kawo wani doka da sauransu, honestly, doka kan hana abin tun daga sama, don an gan the dangers involved. So sometimes na bai baka sha'awa ma ka shiga, balatale ma wani ce ma zai kai kotu da sauransu a ji abin nan, ba ka ba LGBT ma da sauransu.
So
Allah kuma ya kara kiyayewa da kin san wani wurare na waɗanda su suka amince da abun, kamar yadda muke zamne muke firan shi hakan gama wannan ma laifi ne.
Ai ka san part of the bill then hakan da aka kawo wanda aka kai gaban court ne, what all this is also a factor, kamar balle ma ba su dama invite su cikin studio su zo su yi magana. Ya zo shi some media houses were giving them the right to come on and sit on their set ana interviewing. So why are you interviewing? So wani purpose suke serve cikin rayuwar mutane?
Don wangan ga ka ana ba su dama ne domin su yi su convince mutane da sauransu, ka gane? Aha. Sa Allah ya kare.
So John Dramani Mahama, hanyar da yake so ya bi nan, come back again They were very vocal, and then we want to see Sam George very vocal about this.
Allah ya kiyaye mu ma mu yi ƙoƙari mu abin nan, yeah.
Kan da ya ba da pressure nan kuma ya yi magana kuma ya ba John Mahama pressure, he's going to sign it in his first 120 days. So we want to see the same effort in the aka sa lokacin da suke in opposition a duba a sign wannan, because it's something of interest to the Ghanaian people. Dukan mu, it's in our interest mu gan kaman an sign wanga, because honestly, A lot is going on, and in ba sign ba ya kara ya kawo muna damuwa. Ghana da kanshi ba a san LGBT ba, ya ka kare balle an allow su su yi abin da suke ga dama. Allah dai ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin.
So that's ra'ayin mutane on the street.
Or it's just batun kan da Akufo-Addo ya faɗi kenan. It's bound to happen, but not in his time. Probably it's bound to happen, but not in his time.
Prophecy shi nan ke so ya aiki ne.
To.
Allah ya kiyaye.
Ah, Amin.
So we'll go for a quick break, and then when we come back from that short break, and sai mu kawo muku da newspaper Headlines insha Allah.
headlines.
Ku dakace mu. Salamu alaikum.
Even ke kana cikin auren nan, ke ka san wahalar da ke kake ciki yo. Amma wani ya ce don halin banza ne.
Good marriages give you that seat. It gives you that space to be able to become who you want to be.
Mata dole ne mu yi aiki, kuma dole ne mu samu wani name attached to ourselves.
Kuma arzikinmu.
From the voice that echoes through the souls and the minds of the Zongo community, encouraging and uplifting the Zongo woman for greater heights. Dandalin Mata, wannan shine dandali na 'yancin tunani, wurin da mata ke bayyanar da ra'ayoyinsu kan batutuwa da ya shafi zamantakewansu har da tattalin arzikinsu. Ku kasance tare da ni, Hannatu Mahmud Awakening, da tawagana a lokacin da muka zauna zurfafa bincike kan batutuwa da ya shafi mata. Dandalin Mata, firan mata, a sai daga bakin mata.
Dandalin Mata. This and every Thursday at 8:30 p.m. only on Baina TV.
Ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci, ko a ce zagayowa dai da muka yi. Ina riƙe da newspaper ko kuwa takardar jarida na Daily Post, wanda shine farkon jarida da zamu karanta da safin ga. Idan ka duba saman nan na The Daily Post da safin ga, ya ce wai Benjamin Madugu Avoyoche writes on restructuring Ghana's national security architecture, the role of newly appointed national security advisor Prosper Bani. Shi Benjamin Madugu kenan, shi ma nasa shawara da ya kawo kenan. Mahama recalls diplomatic passports issued by previous governments for verification. John Dramani Mahama, shugaban kasa, shi ma ya kira shi the diplomatic passports da an ka bayar. Yake cewa kasan akwai wasu passports da wasu da yake da suke da dama na riƙe diplomatic passport ko kuwa shi passport na diplomasiya. To yanzu hakan ga kayan kamar wala Allah a cikin wannan sabon administration ko kuwa wannan sabon gwamnati na John Dramani Mahama, mai shi bai cancanci ya yi amfani da wannan passport ɗin ba. Ta haka ya ce a duba, a yi verification, wanda ya cancanci ya ci gaba da aiki, wanda bai cancanci ba ya je riƙe irin passport da ya kamata ya yi amfani da shi. Don wannan zamba ne. Aka ce wani bincike ma ya nuna cewa akwai wani ma yana da diplomatic passport har da matan shi ma, Da su duka suna amfani da diplomatic passport, kuma da inda ya gaskiya bai kai, bai kamata ba. Yes. Wai Mahama names National Security Corps. Shi shugaban kasa John Dramani Mahama, sabon shugaban kasa, ya kira sunannakin sababbin National Security Corps, like National Security Couples, sorry, National Security Couples. Mahama names National Security Couples, like manyan ainihin tsaro kenan. Yes, in ka duba sunannakin su, Prosper Douglas Bani, National Security Advisor kenan, shine wanda zai ringa ba da shawara na ainihin national security kenan. Sannan kuma DCOP Abdul Usman Razak, National Security Coordinator kenan. Shi DCOP Abdul Usman Razak zai zama wato security coordinator na national kenan. Sannan kuma COP Nathan Kofi Boakye, muka mun san Kofi Boakye, Director of Operations at the Presidency for Security Affairs. Kofi Boakye dai mun san wani lokaci shi shine commander Ashanti DG ya kuma an ga irin rawan da ya taka. Hali da ake ciki dai, shine wanda zai zama director na operations at the Presidency for Security Affairs. Sannan kuma Charles Kipo zai zama Director General of NIB. Wannan na ainihin bincike kenan, wanda za su dinga gudanar da bincike. Sannan kuma Ibrahim Mahama steps in to fund 160,000 Ghana cedi medical bill for 2-year-old girl with hole in heart complications. Ibrahim Mahama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara albarka cikin arziki. This is not the first time da yake yin wannan. Akwai baiwar Allah da muka gan kamar an flying ta zuwa South Africa ko wani baka, amma dai bata abin nan ba, bata ta wa makaru wa makaralla. Amma at least shi wannan bawan Allah ya yi wani effort, ba zama an duba ba. Balatile kamar yadda so da yawa muke gani, aka ce kamar wai mun fi son gawa da sauransu, kin gane ko? Wani sa'ilin shi kaga kamar mutane sun fi yi ma gawa hidima da lokacin da shi ke bukatan taimakon. To Ibrahim Mahama ya yi ƙoƙari ya taimaka wa wannan baiwan Allah, amma dai bata abin nan ba, but alhamdulillah. Kuma ba farko kenan ba, ba na biyu ba kenan ba. Gashi kuma wannan baiwan Allah, Alora, wato mai shekara 2 kenan, tana da wato hole in heart. Ibrahim Mahama ya ba da taimako ko gudunmuwa na wato 160,000, that's a cedi 160,000 kenan, ya bayar domin a taimaka wa wannan baiwan Allah. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, kuma Allah ya warkar da ita, Allah ya kiyaye masu ire-iren waɗannan cuta duka, Allah Subhanahu Ta'ala ya taimaka musu. Na'am.
Alright. Kuma muka duba kan Daily Graphic, su ma sun kawo wai new security bosses named. Ga Jonathan Kofi Boakye, retired director of operations at the presidency, shi hoton shi aka kawo ga kamar yadda the Daily Post suka kawo with their names nan, kuma haka Daily Graphic kuma suka kawo. And also, elect MMDCEs on partisan lines, expert advocate. Wai municipal, metropolitan, district chief executives da za a zo a elect nan, ko in ce kamar za a nominate nan, wai a yi shi based on partisan lines, ka duba ce kamar mu dai muna so mu yi shi kowa da kowa. So a duba if since NDC is in power, a mashi kamar dukansu yan NDCs ne. Wurin su experts suka advice, suka kawo wannan shawara. Among them is Dr. Emmanuel Akwetey, Executive Director of the Institute of Democratic Governance, sannan kuma Dr. Mami Ajua Jechi Jado, a senior lecturer and former head of the Department of Political Science daga UG, and also Professor Joseph Achu Ayi, an independent scholar and political scientist. Waɗanga mutane suka kawo wanga shawar kamar elect MMDCs on partisan lines. Kuma wai resilient leadership key to business growth, Dr. Siao Japan, and convert petroleum margin to taxes. ACEP urges government. Kuma wai avoiding fuel shortage, WAPCO delays pipeline cleaning. Muka duba back page in the Daily Graphic, kuma wai Japanese embassy signs $220,135. Yankuri Fabeni, is it 220,000?
220,000, 220,000.
220,000.
$135.
No.
Grant agreement with three bodies. Muka duba wa'annan bodies ne wai da Wassa Amenfi Central District Assembly in the Western Region will receive 72,593 for construction of six unit classroom block for Dirigum Basic School. Kuma Chiasi District Assembly kuma sun samu $62,631 for the construction of a health center in Aken Council, while Khalid will receive 84,911 for construction of a six-unit classroom block for Ndua Primary School in the Northern Region. Isa kuɗin da aka kawo nan, abin da za a zo a yi da shi kenan. Yan Japan suka ba da wannan kuɗi. And Rotary Club Alliance for Smiles begins free cleft lip palate surgeries, waɗanda bakin su, lips su yayi kaman, I don't know, yana dai da matsala ha. Yan mutane yan Rotary Club ga sun fara wannan surgeries kan waɗanda ya
Rotary Club, yeah. Shi Rotary Club na wani ƙungiya ne mai zaman kanta wanda ke ba da gudunmawa ire-iren su, musamman ma a fannin kiwon lafiya. Suna attend to issues in SDG goals na mostly ana shiga unguwanni, ana kauyuka da kuma al'ummomi na ƙasa, ana taimaka musu domin a samu a yi achieving SDG da makamancin sun. Ka duba wannan kuma has to do with I think goal number 3 kenan, batun health.
So na Daily Graphic kenan.
Okay, so away from na Daily Graphic na shi mu duba na The Ghanaian Times. Ghanaian Times dai newspaper dai mai lakabi da most authoritative newspaper. Shi ma ya kawo labarin nan na manyan 'yan tsaro da shugaban ƙasa ya ambace sunanakinsu. President names security capos Prosper Bani, Charles Kipo, Kofi Boakye, Razak occupy top post. Wayannan mutane huɗu su ne waɗanda yake suke a cikin manya-manyan matsayi ko makamai da aka ba su, kamar yadda wancan Daily Post ya ba da kowa nasa. Akwai coordinator, akwai ainihin na NIB, akwai wato advisor da sauransu. NGO launches initiative to promote access to safe drinking water. Wani ainihin ƙungiya mai zaman kanta kuma kenan wanda yake ya ƙaddamar da wani shiri na inganta ruwan sha mai kyau ko kuwa ruwan sha mai tsafta. Yes, ruwan sha mai tsafta, yadda za a samu ruwan sha mai tsafta, don kasan ita duniyar mu, musamman nahirar mu, so ɗewa ruwan shan ko mutane da suke cin birane ma suna da ana fuskantar matsalar ruwan sha mai tsafta, ina ga waɗanda yake suke outskirts. Mun fahimta ko? Ta haka wannan ƙungiya mai zaman kanta ya ta ƙaddamar da wannan shiri ne domin a samar ma al'umma ruwan sha mai tsafta. Allah ya bamu ruwan sha mai tsafta. Sannan kuma wai exercise restraint, president appeals to trouble sports. Exercise restraint, president appeals to trouble sports. Shugaban ƙasa shi ma kenan, tunda aka rantsar da shi kowace rana dai yana nan a cikin watan jaridu. Court restrains woman from traveling out of country with daughter. Kotu ya hana wata bauya Allah tafiya da wata da 'yarta, wanda yake idan ka duba labarin nan na nuna cewa wannan bauya Allah ko 'yartan nan boy minor ne. To kotu kuma bai ba da dama a yi tafiya, wai kotu bai ba da dama ta yi tafiya da wannan. Akwai cikakken labarin da yana a cikin shafi na 3 na Ghanaian Times. Sa'annan kuma in ka duba bayan shi takardan, bayan Ghanaian Times na back page, ya ce kama wai Japan supports Ghana with ina ta ma ya zo a nan Daily Graphic, yes, wai ƙasar Japan ya ba Ghana gudunmawa ko ya taimaka wa ƙasar Ghana da ainihin dalan Amurka 220,135 for grassroots projects. To an ka duba wannan kuɗi, dalan Amurka 220,135 for grassroots projects, domin wasu projects da ake yin na kasa-kasa. In ka duba ga su wasu mutanen nan da ke suka samu wannan taimako da sauransu. Cikin hoton na ma akwai Ambassador, ji sunan fa, Ambassador Yoshimoto Hiroshi. Shi ina ta ma ambassador Japan kenan. Kin ji sunan?
Eh, na gan sunan sosai.
Ambassador Yoshimoto Hiroshi. Wani sunan aka faɗi ma ka ce ba shi na duniya. Yoshimoto Hiroshi with the beneficiaries and participants da ga suna a wurin. We introduce policies to reduce production transport costs of staple foods. Ghana Statistical Service kenan. Su ma suka fito da wannan, yake cewa a kawo wasu policies, wasu dokoki dai da yake zai reduce, zai rage production da kuma transport cost of staple foods kenan. Wannan staple foods da wasu abinci ne ko da ake sarrafawa wanda yake dai zo ya yi mai zai rage waton transport cost din nasa. Yes, so in ka duba back page na The Ghanaian Times kenan, yeah.
I think duka kenan for the newspapers dai a daidai wanga lokaci. Kuma probably shi mu ba masu kallo kuma dama su ma su shigo ciki da ra'ayinsu, Especially ma game da na issue na LGBT ganda yanzu ba mu san kan da abin zai je ba because of the, should I call them excuses, ko dai sabon shawara din da John Dramani Mahama ke son ya kawo regarding issue na LGBT, and considering the fact that kan da suka yi batun shi, musamman lokacin da suke cikin, just some few weeks back da suke cikin, some 4 years ago, some few years back then da suke cikin opposition ga, they were very vocal about, especially ma heading into the election year.
Ra'ayinsu.
And yanzu we are hearing something else, though you mentioned earlier kamar John Mahama bai fito completely ya ce yana ya kawo shawara ni kuma cikin ra'ayi na kamar he's just trying to test the water to see how Ghanaians will respond to this.
Abin da ya faɗi. Shi dai mu ce mai come again.
Kuma yes, kuma from all indication, from even from what some of the viewers suka faɗi, na nuna kamar no, ba ji daɗi maganan gaba.
Almost all the viewers ma na nufin cewa it's not a matter of ba mu wani shawara ko wani abu, no, it's a matter of ka sa hannunka, ka rattaba hannu akan wannan beli din kawai, shi kowa ya tafi lami lafiya.
ana so Shikenan,
Ba wani maganan shawara, ba wani maganan ina gani in ayi kaza, in ayi kaza. Abinda mutane ke gani a samu mafita, kuma wannan mafita shine a rattaba hannu. Don ka ji zatutuka da ma jama'a ke yi, kuma an ka duba kamar da ka faɗi dama cewa the NDC as a party sun very vocal. Ka duba irin su Sam George ko?
Especially shi ke forefront.
Exactly, da makamancin su.
Kuma even ma bayan election shi, bayan da shi da kanshi shi daga Ningo Pram Pram aka tambayi wai ya make sure kamar John Dramani Mahama ya sign wannan bill in his first 120 days, and yanzu kuma muna jin wurin su ababe daban. But then maganar shi nan dai na John Dramani bai kare wurin da ya ce kamar da a gwada ma inda muna gwada ma yaran nan abu cikin su da bai da ba mu bai zama dole mu sign wannan LGBTQ+ bill nan ba. Sai kare zai ce kamar koma da an zo a sign, ya kamata a kara kawo bill nan gaban shi, a kara, they have to go through it again sannan a sign, zama kamar ya zama collective effort ne, it was wani consensus ne aka pass wannan bill. That is his second
Ko ina mean ya kamata a bi da due process.
Yes, ka san eighth parliament nan suka she a yanzu kuma ninth parliament ya kamata
No, I believe sai inda ya ma fito kawai ya ce kamar look, yana nan ya is ready to sign, amma a bi due process, a kawo mai ya sign, fine.
with that. Ya allow parliament to go through.
Kagan kamar kowa ya abin na hankalin kowa zai kwanta, ka understand, than So I think we have our first caller on the line. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Hajiya Kande Jamila, ina kwana?
Ku ga ma president na haramu haramu ne. Eh, ku ga mishi haramu haramu ne.
Kada ya wasa da mu ta wurin nan. Wallahi, domin ya wasa ta wurin ya bar Ghanaians sun fushi da shi.
Sosai kuwa.
Sai sa muna roƙo shi saboda Allah da Annabi. Christians ma sun ce sun haramta, masu turu sun ce sun haramta. Yana garin ga kowa ya yi kuwa. Sai sa muna roƙon shi saboda Allah da Annabi. In aka pass law, mai yi ya san kamar an pass law, ya ji tsoron yi. Amma su da suke na ba zuwa school yanzu, ai sun wuce school. Manya duka na yi. An ce wani su MPs ma na yi. Amma na ka pass law, me shi a ji tsoro? Shi yanzu ka ce wai a teachers waɗannan na zuwa school ne. A ya yi hankuri saboda Allah, muna roƙon shi saboda Allah da Annabi. Mu ke kuwa, kada ya sa mu kunya. In ana jin mu a gaya mishi, saboda Allah da Annabi muke roko, wannan law nan a passing shi, ya sa hannun shi, Nana ya ji kunya na da mutanen shi. Amma ƙasar da mutum zo da su yi muna dariya yi. Sannan yan China kuma da aka ce sun ba mu kuɗi.
Japan, Japan, Japan.
Yan Japan ko to kasu ba mu zo suna bata muna ruwan mu. Kasu muna shigo shigo ba zurci. Su kar zo suna muna banna cikin kasan ga. Eh, yan Japan muna roƙon su. Kar zo su yi muna banna cikin kasan ga. Muna son Ghana ne zama modern, za mu gyara shi da zama sabo. Babu so a fitina cikin kasa, babu so abin da zai bata muna kasa. Sai ta an sun ba mu kyauta, mun gode musu, amma kar su zo su create muna wani abu daban cikin kasan ga. Don Ghana muna neman peace, muna neman zaman lafiya, muna neman komai mu ya ci gaba saboda Allah da Annabi. President ne yana jin da safe ga, muna gaishe shi, muna roƙon shi ya yi hankuri saboda Allah, ya sa hannun shi ya pass wannan law. Ya so magana ya kare. Na gode muku, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Kande Jamila, thank you so much. Haramu haramu ne, wai a gaya ma John Dramani Mahama in ba haka ba ya sa su kunya. Kuma gaskiya ne kamar yadda muka faɗi, waɗanda suka vote mai purposely for some of these things in ya haka nan, in ji Asantiwe Audio Musa FM. Yes, and next caller na kan layi. Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Amir Muktar.
Na mai gida na, Allah ya kiyaye ka.
Allah kiyaye ka, Allah saka maka da alheri.
Amin, amin, amin.
Hajiya Kubura, sarauniyan Dandawa Kelani, ya ƙoƙari, ya kwana biyu? Ya holiday kuma? To lalle fa kin ci wanda ya fa, don na ga kin zama madubi, wani kyalli kike yi malam, ba wasa ba.
Ta je Dubai.
Lalle holiday yayi holiday. Amir Muktar, ya kake?
Ta je Dubai ne.
O, ta je Dubai ne. Kai ma ka je Saudiya ko? To Allah saka muku da alheri. To yau dan uwan naku ne Muhammadu Muftahu Jankure Babawo daga Kumashi a Babu Number 2. Yau ina birnin Ashanti Region. To Allah saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
To sai dai mu ce da alhamdulillah, yau batun luwadi da madugo, mun ga irin yaƙin da mu da kanmu ma Syria College aka yi, kuma mun ga irin kamfen da John ya yi lokacin neman zabensa, irin yawon da ya yi da irin maganganun da ya yi duka. Shi yau Allah ya kaddara aka waye gari, Allah ya taimaka muna, ya tausaya muna, muka samu mulki, muka zo power. Shi yau kuma aka zo aka waye gari kuma ana jin wani kuma sabon zantuttuka da yau ana son kuma a kara kuma wani kuma gyara, kuma da gyara bai yi, gyara bai yi sam. Irin kamfen da muka yi da irin yaƙin da mu da kanmu karan kanmu muka yi, aka ce dole dole da yau ya kamata ya kai shugaban kasa ƙarshe, tsohon shugaban kasa aka je ya kamata ya sa, yana kun gaba kun baya, kun gaba kun baya, ya sa bai sa, ya sa bai sa, har yau aka waye gari shi ya te wani sabon shugaban kasa kuma ya zo, ana kan cewa kamar cewa lallai ya kamata ya sa, ya kamata ya sa, don saboda alkawali ne, alkawali aka yi. Kuma shi da kanshi karan kanshi ya ce kamar wa in ya zo ya sa declare cewa kamar abin nan fa ba za a yi shi a kasan Ghana ba. Sai Allah ya kaddara ya zo. Shekaran jiya ma da ya je Bawku, shekaran jiya da ya je Bawku, ya je ya yi wannan bayani, ka gane ko? Sai yasa mu abin da mu muke so ne, tun da ya ce ya sa, ya so ya sa, in ya so mutanen garin su sun cewa kamar alkawalin da ya zo ya yi nan ya cika musu alkawali, amma kar a zo kuma a zo a yi wani gyara, ba wani gyaran da za a zo a yi, don saboda mu kar kanmu mun zo mun yi yaki. Ka fahimci, Amir Muktar? Yasa abin da muke so kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Muftahu Jamhuriyar Babawo daga Ashanti Region, mun gode sosai. 0553683010, 0553683010 shine namban da zaka iya ka kira mu a kan domin kai ma ka tofa albarkacin bakinka a cikin wannan. Shugaban kasa ya fito da wato the security capos guda huɗu wanda yake za su fill wato manya-manyan ofisoshi. Sa'an nan kuma shi shugaban kasa ya yi wani magana da yake Ghanaians na ce kamar, "Come again, come again, Mr. President, please come again." Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kuma gaida Malam Fari.
Na'am.
Wallahi tun da aka yi election ban Malam Fari ban gaishe ba, ina gaishe shi saboda Allah. Inda yake duka Allah ya mini shi.
Amin. 0553683010, 0553683010. Masu kallo kuma za ku iya ku kira ku tafa albarkacin bakin ku a cikin wannan. Sai dan ce kamar shi gwamnatin Mahama bai zauna ba tukuna a hali da ake ciki, ko da yake dai akwai wasu mutane waɗanda yake yatun abin nan an tun zaɓe su kuma sun soma aiki, kamar alkawari da ya yi dangane da batun hajji na haka. Na san ya tun da kwamiti, har kwamitin na ma sun doki mataki akan wannan al'amari yanzu haka. Amma abin da muka sani shine a hali da ake cikin bai ma samu sati 2 a ofisi ba. Sa'an nan kuma kin san duk akwai wasu duk ofisosi ya kamata ya cire directors da makamancinsu da meye meye da sauransu. Ina tawa muna da last caller mu dai a kan layi. Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ki dan daga mana murya kaɗan. Salamu alaikum. Sunan ki da inda kike kira, don Allah. Okay, unfortunately ya abin nan. So assistance dai, kamar yadda nake faɗiwa, kin san akwai aiki ga batun MMDC singa za a cire more than 200, zai zo ya zaɓi duka kowane ya ke ce mai MMDC na kowanne kuma dai samu nasa director kuma, kin gane ko? Aha, sa'an nan kuma yes, batun just 16 regions ma yanzu haka ba ma gama ba tukunna, an yi 10 ne, sauran shida a hali da ake ciki. Ministers da kansu ma ba ma kai komai ba tukun, ba yi komai ba tukunna. Yanzu a cire ministoci da mataimakansu, ki understand? Sa'annan banda wannan duka dai za a yi ta gaba ɗaya, sa'annan aiki ya soma dindindin. Ta haka da ina ta ma abin nan ya zo yana ya soma aiki dai, amma the ground nan bai zama level ba tukunna ya soma aiki kamar yadda ya abin nan. Anyways, shi a duba yadda lamarin zai kwanta mai. Muna wishing shi dai all the best. Exactly. Cikin
120 days shi da
No, ai ba mu bai kai 16 ba tukunna, yanzu muka samu 8.
Okay, zai samu 8 na generalize, yeah, yanzu ya samu 8 days.
8 ko 9 ma ne zan ce.
Let's see, there's still akwai lokaci.
Yeah,
so let's see how
akwai lokaci. So ina ta ma nan dai da mu saya da abin nan for abin ga da ke magana ne.
Oh no.
Okay. Akwai wani dan wana wanda yake jiya mu magana da shi and ina son yaba mai da irin aiki da yake yi. Ana ce mai Malam Khamis. Yana Abuja, but for some time now ba shi Abuja, yana can, I think, Kebbi State. Kebbi na ma yana cikin ƙauye ne. Aikin da yake yi wurin na yana zuwa ne suna musuluntar da mutane, irin ana shigar da mutane musulunci. Bayan haka kuma they do follow ups, ya je yana karatar da su, yana ba da kuranai, yana gina musu rijiyoyi da sauransu. Yana samun dai akwai waɗanda kuma suka taimaka mai ake wani harka. For some time yanzu haka ya bar gidan shi Abuja fa, ga walawa da komai, yana nan ƙauye yana wannan aiki on our behalf. Sai mu ce Malam Khamis, muna tare da kai. Ami, ami.
Babban jihadi ne.
Ba jihadi.
Jihadi ba ce dai an doki bindiga an ji ana kakashe mutane, shi ba jihadi, shi son rai kenan.
Ba ga inda missionaries na suke na wani nawa kenan, shi ma yake abin nan. So Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai kuma abuya na Nadia Abdulhamid, ana ce mata GM ba, daga waton Kumasi. Nadia Abdulhamid, kina Kumasi kima, ina gaida ki da safen. Kina da wani birthday kuma ne?
I think it's belated. Jiya ƙanina guda Musa Imran ya celebrate birthday shi. Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya kara mai tsawon rai kuma da lafiya. Muna ga Musa Ibrahim, amma an fi kiran shi Galaxy.
Musa Ibrahim. Galaxy, masha Allah. Shi da akwai coins ke na yi. Musa Ibrahim daga
I wish you all the very best in life.
Alright. Bari kuma finally in gaida waton abuyana, my very own Ndukwe Ndidi, ko Confidence Ndukwe daga Lagos, at Lagos, Confidence Ndukwe in Lagos. I wish you all the best today. Stay safe. Good morning to you. So yanzu za mu je political discussion, insha Allah. Right.
Su zo batun LGBT ne, su je su faɗi wa manyan su kan ba mu
Ba.